Akwai da yawan mutanen da suke ruku'u, su sujada, su tahiya, su sallama, su karatun Qur'ani, amma fa za su je lahira ba za su ga wannan abun a matsayin sallah ba. Kila za ku yi mamaki, ba fa laifina ba ne, ba ni na faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi da kansa. Kuma ku je ku karanta littafin Sheikhul Nasiruddin al-Sheikhul Islam Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi, a sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama min at-takbir ila taslim ka annaka taraha, haka ya kira littafin, kuma littafin ya amsa sunan shi. Yace ga siffar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah tun daga kabbaran harma, ba da ita ake shiga sallan ba, min ila taslim Hassan da ya sallama, ya ce ka annaka taraha, kai ka ce a gaban ka annabin ya sallah, kuma ba gabar da ya bari bai kawo ba. To a ciki ya kawo wani hadisin wani sahabi da ake ce da shi Khallad, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma har sai da sunansa ya ɓace a cikin littattafan hadisi da cikin sahabbai, aka koma ana kiran shi almusi'u salatuhu, mai muna na sallansa. Me ya faru? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a masallaci, wannan sahabin ya shigo. Sahabi fa, sahabi ya fi duniya da abin da ke cikinta. In ka tara mu yanzu duk duniyar musulmai da ke duniya, a ije mu wuri guda, a ɗauki sahabi ɗaya, wallahi Allah ya fi son shi fiye da mu. Ƙwarai, Allah ya fi son shi fiye da mu. Kuma za ka yadda da wannan saboda zukatansu ne asusun farko da aka ajiye wahayi a ciki. Su suka taskace wahayin ƙur'anin nan. Da ba su yi wannan hidiman ba, duk maguzawa za mu mutu. Sannan jininsu ne jinin farko da ya zuba saboda musulunci ya ɗaga. Dukiyarsu ce dukiyar farko da Allah ya karɓe ta a matsayin zakka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Allah ya ce kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kai musu addu'a saboda matsayinka a wurina, in kai musu zan musu gafara. An fahimci wannan? To amma kaga sahabi ne ya shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, ya je yi sallah irin sallan da galibin musulman duniya da yawa wasu yau irin ta suke yi, a gurguje, babu natsuwa, ba cika ruku'u, ba cika sujada, babu cikakken ambatan Allah da ake a kowane mataki na sallah. Yayi nan da nan ya gama, ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, irji' fa salli, koma ka je kai sallah, fa innaka lam tusalli, dan wannan abun da kai a wurin Allah ba sallah bace. Amma zahiri mu me muka ga yayi sallah. Yace koma ka je kai sallah, dan ba kai irin sallan da ke sa Allah ya amsa ba. Ya koma ya ta biyu, ya dawo ya sallama, ya amsa mai, ya sake mai da shi. Kai a na uku da aka mai da shi ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ko na rantse da wanda raina ke hannunsa, ban fa iya ba ne, a koya mun kawai. Kaji mumini ko? Kaji mumini ba girman kai. Ya ce ban iya ba ne, koya mun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko nan take, dama abin da Allah ya koshe yake nan, kuma ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke so a duniya kamar ya ga ana shiriwa zuwa ga Allah. Sai ya miƙe koya mai sallah practically ya gani. To ku ji dalili na, da ya gama koya masa sallan sai ya ce mai inda ka mutu kana irin wancan sallan ma aflahta, ba ka ba labarin aljanna. Haka ya gaya mai. Babu fa ibadan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta a aikace, ya yawaita bayani akan ta kaman sallah, saboda ita ce hanyar zuwa aljanna. Wata rana mimbari ya hau, in zai sujada sai yo da baya sujada, in ya gama ya koma sama don kowa ya gani. Da ya gama duk duniya ta gani, sannan ya kalle sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku farin yin sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Mutum bai da hujja ya san da ake kasuwa, ya san kyakkyawan mace ya aura, ya san gida mai kyau, ya san abincin da ke gina jiki, amma bai san ibadan da ke kai shi aljanna ba. Wannan asara ne. Zalika huwa al-khusranul mubin, asara ne mai girman gaske. Allah kai mana tsari. To shine ce da shi idza sallaitul maktubat, idan ne sallah ta wajibai, ma'ana ne sallan domin Allah, na yi yanda ka koyar kuma. Kun ji abu na ɗaya. Wa sumtu Ramadan, sannan na azumci watan Ramadan, shi ma na yi imanan wa ihtisaban, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da kansa, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban.
Ne azumi na domin Allah, kuma ina neman lada wurin Allah. Ban yi azumi cikin zagin mutane da cin namansu da aibanta su ba. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawan masu azumi ba su da sakamakon komai in banda kishi ruwa da yunwa. Me ya faru? Ya ce azumin su bai hana su zagin mutane ba, azumin su bai hana su cin naman mutane ba. Ya ce to in ne Ramadan, ma'ana irin Ramadana domin Allah kuma irin yadda kake yi, wa ahlaltul halala, na haramta duk abin da Allah ya ce halal ne, na yadda halal ne a ƙuduri na a zuci kuma ne aiki da shi. Wa haramtul haram, kuma na yadda haram shine abin da Allah ya haramta kuma na nisance shi. Ya ce ka bani labari, shi ne a ra'aitan can da ya faɗa. Walam azid ala zalika shay'a, ban iya ƙara komai akan wannan ba, daidai ruwa daidai ƙurji. Ya ce adkhulul janna, kai ne annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kasan ciki da bai na shari'a, shin in na kiyaye abin da na faɗa zan shiga aljanna? Qala na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske za ka shiga aljanna, ai ka zo da abin da Allah yake so.